Amahoro.
Tugere Amahoro.
Today I want to speak directly the people of Burundi.
A yau ina so in yi magana da ku kai tsaye, ya ku al'ummar ƙasar Burundi.
Burundi is a proud and beautiful country.
Burundi ƙasa ce mai cike da alfahari da kuma kyau.
But in recent months, the future of the land you love has been put at risk.
Amma a cikin 'yan watannin nan an saka makomar wannan ƙasa da kuke ƙauna a wani mawuyacin hali.
Leaders have spewed hateful rhetoric. Terrible acts of violence have taken the lives of innocent men, women, and children.
Shugabanni suna ta furta kalaman nuna ƙiyayya. Munanan hare-hare sun salwantar da rayukan maza da mata da ma yaran da ba su ji ba ba su gani ba.
From Burundi's painful past, we know where this kind of violence can lead.
Daga irin abun baƙin cikin da ya samu ƙasar ku ta Burundi a baya, mun san inda wannan tashin hankali zai kai ku.
Today, you have the chance to choose a different path. And you are not alone.
Amma a yau kuna da damar yin zaɓi na daban.
For many years, your partners in the region and the United States have worked to help you build a peaceful and stronger country.
Ku san cewa ba ku kaɗai kuke ba. Cikin shekaru da dama abokananku a wannan yanki da ƙasar Amurka sun yi ƙoƙarin su ga kun gina ƙasa mai lumana da kuma ƙarfi.
I speak to you now as your partner and friend. To Burundi's leaders, now is the time to put aside the language of hate and division.
Ina muku magana ne a matsayin abokin hulɗa da kuma amini. Ga shugabannin Burundi, yanzu ne ya kamata ku ajiye kalaman ɓatanci a gefe waɗanda ke haddasa ƙiyayya da rarraba kawunanku.
Follow through on your commitment to participate in an internationally mediated dialogue outside of Burundi.
Ku bi tafarkin da aka ɗauka na sasanta wannan rikici a ƙarƙashin shirin ƙasa da ƙasa a wajen Burundi, domin ƙarfi na haƙiƙa shine haɗa kan ƙasa ba a tarwatsa ta ba.
After all, real strength is the ability to unify a country, not tear it apart. To Burundi's military, you represent Burundi's ability to overcome divisions and unite.
Ga dakarun ƙasar Burundi, kuke da wuƙa da nama wajen ganin ƙasar ku bata rabe ba, sai dai a samu haɗin kai.
You're Burundi's sons and daughters. You've helped keep peace across Africa.
Ku 'ya'ya ne maza da mata na ƙasar Burundi, kun taimaka wajen ayyukan wanzar da zaman lafiya a Afirka.
Now you can help keep peace at home by staying out of political conflicts and protecting the people of Burundi.
Yanzu kuna da damar da za ku tabbatar da zaman lafiya a cikin gida ta hanyar kaucewa shiga cikin rikicin siyasa da kuma kare al'ummar Burundi.
And to all Burundians, remember what you can achieve when you stand together, how you emerged from colonialism and built a new nation.
Ga al'ummar Burundi baki ɗaya, ku tuna abubuwan da za ku iya cimma idan kuka haɗa kanku da kuma yadda kuka fito daga zamanin mulkin mallaka kuka gina sabuwar ƙasa.
After civil war and strife, you've worked to rebuild. You've seen the possibility of a better, more peaceful future.
Bayan yaƙin basasa kun sake gina ƙasar ku.
Don't let political rivalry or the voices of hate take that away from you.
Saboda haka kuna da damar gina ƙasa mai zaman lafiya mai kuma makoma ta gari.
You are one people, and now's the time to stand against violence and to begin the hard work of uniting.
Kada ku bari bambancin siyasa ko kuma kalaman abokanan gaba su ƙwace wannan damar da kuke da ita. Ku al'umma guda ne, yanzu ne kuma lokacin da za ku iya watsi da tashin hankali ku ɗauki hanyar haɗa kanku.
The future of your country, the future you want for your children, is in your hands.
Makomar ƙasarku da irin makomar da kuke muradin 'ya'yanku su samu na tafin hannuwanku dai.
Murakoze Cyane.
Murakoze Cyane.